Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Kamar da muka alkawali, mun ce muku mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran wato maganan da za mu yi na wannan ranar ga da ake zabe cikin kasar mu United States of America. Wato wanda ake kiran shi Donald Trump da kuma Kamala Harris suna neck and neck, amma yanzu haka da muke magana sauran minti 2, minti 2 a fara release wasu key results nan. Minti 2, wannan candidates guda biyu na duka suna cikin base su, campin su, sun yi zafi, suna monitor abin da ke faruwa, suna monitor abin da ke faruwa domin su iya su map wani plan, su samu wani idea ina za su for the rest of the night. Shi sa as of this moment bin dukansu suna jira su samu key results nan da zai fito yanzu nan. Za mu yi magana on Qibla FM yanzu yanzu ga. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kamar yadda muka zo muka yi magana da zu a yau ana zabe. Kamala Harris tana nan daga campunta, ta gama campaign duka, Trump ya gama nashi, suna nan suna jira a sake wannan result nan. Yanzu haka da muke magana sauran minti 1 a soma sake wasu key result. Kamar da na muku magana da zu, akwai wasu jihohin nan da yake an tun an san abin da zai faru wurin nan, amma yanzu duniya gaba dai ana jira wannan jihohi guda guda bakwai, battleground states nan su ake jira: Georgia, North Carolina, Michigan, wato Pennsylvania, Wisconsin, Arizona da kuma wato Nevada. Wurin ake jira, wurin ake jira. To 7 p.m. ga yanzu muna magana, minti da ya saura za a zo a close wannan polls na daga Georgia da kuma North Carolina. Su North Carolina sun zo at 7:30, shi yasa 7 p.m. ga Georgia sun close wurin nan. To abin mamakin da ya faru, kafin mu koma mu je kan mapin nan, kafin mu tafi kan mapin nan, akwai wani abin mamakin da ya faru wato cikin awa guda biyu da ya wuce, kamar 2 hours ago, daga Georgia nan akwai wani precinct guda biyu inda yake cikin Atlanta, bakake ke da yawa wurin sosai suke zuwa su jefa kuri'unsu. To abin da ya faru wurin ne, shi aka samu wasu suka ta yada wani labaran karya kaman sun sassaka bama bama wurin nan, sai sa mutane su yi maza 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 su ba wurin nan. Daga wannan lokacin nan sai mutane suka wato gudu, suka bar wannan wurin nan, suka bar wannan wurin nan, suka wuce gida, wasu kuma suka je da sauransu da sauransu. Ta wannan abin na ya sa wani aka kai kara, aka je aka ba wani judge wurin da wani alkali, aka gaya mishi to ga abin da ke faruwa daga wurin nan, maza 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 ya intervene. Daga wannan lokacin shi alkalin ya ce ya extend, ya kara wato lokacin da za ba mutane su jefa kuri'unsu saboda wannan abin nan da ya faru nan. To akwai wani maganan da ke yawo cewa mutanen Donald Trump wasu suka yi wannan abin nan, suka yada wannan abin domin yadda suka gan an fito, musamman kuma bakake suna jefawan, wasu ga alama kaman an zo a taimaka ma Kamala Harris ne. Daga Georgia kenan, daga Georgia kenan. Sa'an nan kuma daga Philadelphia cikin Pennsylvania, wato Donald Trump ya tafi kan social media, ya je yana wani rubutu-rubutu da maganganu cewa kaman shi ya samu labari kaman daga Philadelphia ana sata kuri'un, ana kara ma wasu candidate, ana wato abin da bai dace ba. To wannan kuma bai ba da wato evidence kan maganan ba, amma Donald Trump ya je yana sake wannan labaran da. To wannan kuma mutane suka ce wai alama ne kaman Donald ya gan kaman daga wato Pennsylvania wurin ya yi zafi. To an yi magana da wasu mutane da suke aiki da Donald Trump gaskiya ta kasa, sun ce wai suna damuwa ƙwarai da yanda suke gan ana wato voting yana tafiya daga wato Pennsylvania, wai ba su cikin kwanciyar hankali. Kamar da muka yi magana da zu, wannan wurin nan, in shi Donald ya lose wannan wurin nan, shi Pennsylvania nan, to anya ya ci wannan zaben zai mishi wuya ƙwarai. Kamar da na yi bayani da zu, anyan zai mishi wuya, zai mishi very difficult, almost impossible, zai mishi almost impossible. To yanzu ina so mu koma kan Electoral College map nan, mu je mu duba abin da ke ciki. Kamar yanzu haka da muke magana da kuna kallo a map nan, mun yi lissafi Kibla FM da zun da muka zo mun ba wa'anga candidates guda biyu, Donald Trump da kuma Kamala Harris, suna da stronghold, bi na jihohin da yake suna ci wuri nan da sauƙi, ba competition. Kaman Kamala, jihohi kaman California, kaman Oregon, kaman Washington State, kaman Colorado, kaman Minnesota, kaman wato Illinois, kaman Maine, kaman New York, kaman Massachusetts, Vermont, Connecticut, New Jersey, Delaware, Maryland, DC, wato Massachusetts da kuma Rhode Island. Wannan jihohin duka inda kuka ga blue, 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 wato mun bata domin wurin nan da wuya a ce wani abu unforeseen ya faru. Anything is possible, amma the chances kaman ba ta win wanga wuraren nan yana da very slim. Yasa ba inda za ka samu wanda yake ya san shanin siyasa da takara na United States of America da zai ji tsoron baka iri wanga lissafin ga kamar da muka yi on Cable FM. Sa'annan kuma shi ma Donald Trump kuma da kuka gan jajjayen nan, wurin nan kuma yake da ƙarfi, yana da comfortable lead inda yake alama ya nuna ya capture wannan wuraren nan. To bayan sun capture wanga two wato grounds da suke da shi, stronghold su, in Kamala ta capture nata, wato Donald ya capture nashi. To wasu kun gan map da shi ku ce, "A me yasa gashi nan nan ganga duka jajjaye ne, jajjaye ne, jajjaye ne, jajjaye ne, gashi nan kuma wuraren blue blue ga bai da yawa, ya kuma Kamala za ta bi nan ta ci wannan zaɓe?" Abin da ya sa ne, wanga jajjaye jajjaye da kuke gan na Trump da mutanen da ke jihohin na farko ba su da yawa, ba su da yawa kamar wanga wurare kamar Cali, kamar wato New York, ba su da yawa. In kuka duba example, muka duba kamar Montana, kun ga kamar state nan, jiharin, in ka duba size nan ta fi New York girma, amma mutanen da ke cikin New York sun kusa su kusan 10 wanda suke cikin wanga jiharin ga. Shi yasa aka ba su 4 electoral college vote daga New York, aka ba New York wato 28, misali kenan. Yanda abi yake kenan. Kuka duba kuma example, wanga state guda gudan kuma ta fi Colorado girma da faɗi, amma muka duba Colorado na da 10, ita tana da 4. Aka ake lissafin nan. Shi yasa Kamala take ta samu electoral college vote nan da sauri, ta meet wannan wato ko ta get closer to 270. Shi Donald Trump kuma yana da samun difficulties domin ya ci many many states, amma the population nan na da less, lower, banda kaman Texas, su suna da good population, sun samu 40. Misa wurin na kawai ya samu 40, amma akwai anyan da zai bi ya samu sauran nan all along the way har ya zo samu 270 nan, kamar yadda Kamala kuma take da wato dama ta samu, ta manage ta samu 270. Wanga jihohi guda guda bakwai da kuke ganin ga su aka saura yanzu ake jira. To yanzu da muke magana, duniyan siyasa, ko mu ce duniyan mutane duka, ana jira a duba me zai fito, me zai fito wannan wuraren nan. To in abin ya fara fitowa, an tafi kenan, an tafi kenan. To abin da ke ba Donald tsoro daga Pennsylvania, inda Kamala Harris, domin ya je kan radio station duka yana kirawa, ana shiri, shi ya kira yana gama mutane kamar su yi maza maza su fita su je su jefa kuri'unsu. Shi Donald Trump ke yi wannan. To Kamala ba same ta tana yi wannan ba. To alama ne kamar wanga jihar na Pennsylvania, Donald Trump yana samun matsala wurin nan, yana samun matsala wurin nan. Kamar da muka gaya muku, an mutanen Latino vote ko voters na suka fito, musamman kuma Puerto Ricans da suke cikin Pennsylvania, in suka fito kamar da suka alkawali sun fito wurin nan, to Kamala ta ta capture wannan wurin nan. In ta capture wurin nan again, ya move to 240, 240. Bi ma'ana me? Tana buƙatar another nawa? Tana buƙatar mu ce tana buƙatar 30 more vote, 30 more vote ta samu wato 270. To 30 more votes nan da Easiest way da Kamala za ta achieve wannan, kamar da muka yi magana, shine me? Ta zo ta capture wa'in jihohi guda biyun ga. North Carolina, kamar da muka yi muku magana tun cikin 80s nan, wato Democrat so ɗaya kawai suka taba win North Carolina nan. Amma again, akwai ababen da ya sa akwai wani hope wurin nan da Kamala za ta win North Carolina ga. Akwai matasa da yawa da suke wurin da sannan kuma jihar ne da yake bakake suna da yawa ƙwarai, bakake na da yawa. To wannan bakake nan suka fito daga North Carolina da adadinsu yanda wato zai helpunta wani adadin da yake su break records. Sannan kuma matasan da suke university cikin wannan wurin, kamar su Duke da sauransu, akwai Duke University wurin nan. In ta samu wannan university, matasan nan da dama da ke university nan suna taimakan Democrats wurin da. To ka doki wanda suke Duke da kuma wanda suke wato cikin campin bakake da suke fitowa historically su vote, kamar da suke fitowa su support wani kamar Barack Obama da sauransu. Ta wannan wurin ga, wannan wurin in ta capture wurin nan again, in Harris ta capture, suka fito suka ba ta support wurin da, to ya kawo ta to 256. To 256 nan, mutuna kuma, mutuna wanga 256 ga da muke maganan, ba mu kidaya wasu key places ba, ba mu kidaya nan ganga ba. Jama'a, ga matsalan da Donald Trump ke fuskanta nan ganga, blue wall state ga, blue belt ga, gashi nan nan kaga akwai Wisconsin, akwai Michigan. Nan ganga Kamala Harris ita ke lead wurin nan. Wannan wurin ga kuma ya split, amma tana up slightly, slightly. To akwai wasu musulmai da Larabawa da suka ce su ba za su goyi bayan ta ba saboda wannan fadace-fadace da ake yi daga Middle East sauransu, inda ba su ji suna gan ba ta yi ƙoƙari ba da ita da Joe Biden su sai da wannan fadace-fadace nan, suka ce shi sa suna support wato Donald Trump. To wannan musulmai da Larabawa inda suka zo collectively suka combine wurin ɗaya, suka saya bayan Donald Trump, to ba kan da za a yi Kamala ta win wurin nan. Amma kamar da magana yake, sun rabu, sun rabu. Wasu mayansu, Mayor Abdullah da sauransu, da suka je suka endorse wato Donald Trump daga Dearborn, Michigan. Wasu kuma sun fito sun ce ba su tare da su, su suna tare da Kamala Harris, wasu musulmai nan da kuma Larabawan. Shi yasa nan ganga ya split. Amma inda Donald Trump ya samu majority musulmai da Larabawa na wurin nan, to ya yi capture wannan wurin ga daga Michigan. In ya capture wurin nan, in Kamala ta doki nan ganga, ta doki Wisconsin, to mu duba nan yanzu Kamala tana need huɗu, four electoral college vote. Huɗu kawai take buƙata, huɗu take buƙata. To wannan hudun ga maganan da ya cause shi Donald Trump matsala daga Pennsylvania, inda ya ce Puerto Rico wani island ne wato na shara, garbage. Mutanen Latino da especially Puerto Ricans suka yi hushi da shi, wanda suka fito nan da ƙarfinsu suka ce wai za su zo su taimaka ma Kamala ta win Pennsylvania na. To inda suka canje ta ta win wurin nan, to wannan mutanen suna nan ganga kuma Nevada. Wanganga kuma mu duba 6 vote kawai suke da shi, electoral college vote 6. Mutuna Kamala tana buƙatar nawa? 4, tana buƙatar huɗu. Inda wa'anga fushin da za su yi nan ya cause wato Donald Trump Pennsylvania, to in abin da ya spread to Nevada, game over. Ga abin da nike gan zai faru. With that, Kamala Harris ta samu 272 electoral college vote. Wannan with that an tashi zaɓen. With wannan nan ta ci zaɓen nan, domin muka doki sauran guda biyun ga muka ba Donald Trump, zai kawo shi to 266 electoral college vote. Game over, game over. Amma mu doke shi kaman North Carolina ga, North Carolina inda yake da wuya ma wato Democrat su win, she suka zo suka yi a sakaci ba su yi sun win wurin ba, she shi Donald ya kama wannan wurin nan, ya doki North Carolina nan, ya kawo shi nan ganga 282. Amma daga Georgia Abinda muke ji daga Georgia nan shine bakaken nan sun fito sosai, musamman unguwan Atlanta da sauransu, sun zo su saya ma Kamala Harris. Sun fito har ya kai lokacin da yake ana yada labaran karya domin a firgitar da su su gudu su bar zaɓen su, kasu jefa kuri'unsu. Shi yasa kamar da na magana da zu, alkali aka kai kara wurin shi je extend wato lokacin da za a ɗauka a jefa kuri'un nan. In dai wannan bakaken nan suka fito, wato wani historical figures shi suka deny wato Donald daga wurin nan Georgia nan, da mun karɓi Georgia nan hannun shi. Aka karɓi hannun shi again, Kamala ta win election nan with that ta samu 272 Electoral College votes. Shi yasa wannan election ga da ake ciki, Donald Trump jijiyan shi yana nan daga Pennsylvania ga. Kafin ya zo ya damu da Nevada, Pennsylvania wurin jijiyan shi yake. Shi yasa ya fito ke kiran gidajen rediyo wurin nan, yana gama mutane kamar maza maza su fito su je su jefa mishi kuri'u. Ya kuma yi magana ya ce wai ya samu labarin ana sata kuri'u, ana sata vote daga unguwan Philadelphia. Wannan unguwan Philadelphia kuma da yake magana, mafi yawancin mutanen da ke Philadelphia na kuma su wane ne? Bakake ne suke da yawa wurin nan. To according to report, wasu sun fito da karfinsu da yawansu suna jefa kuri'unsu. Kuma Donald Trump ya samu wani impression kaman ba shi suke jefa makuri'un ba. To in ya zamana sun fito ba kuma shi suke jefa makuriyan ba, to abin da kuke kallo gaban ku ga shi zai zama Electoral College map nan da za a kare wannan takara ko wannan zaɓen ga da shi, inda za a conclude Kamala ta samu 272 Electoral College vote, Donald Trump ya kare ya samu 266 Electoral College vote. With that an elect Kamala Harris the next president kenan in wannan abin ga ya hold, wannan ya hold. To akwai wani babban matsala kuma da zai faru tsakanin candidates ga, wanda in ya faru kuma bin dukansu za su yi zufa ne sosai, za su yi zufa ne, ba zufan wasa za su yi ba. Shi yasa kafin mu zo mu yi wannan bayanin nan, mu yi wannan bayani kuma akwai potential wannan abin zai faru, zai faru. In ya faru kuma gaskiya za a samu wato headache wurin nan, za a samu headache wurin nan. Yasa yanzu haka da muke magana akwai resultin da yake fitowa, wanda in ya fito ya girgiza wannan election ga. Amma matsala kuma ne, waɗanda suke nan daga Georgia, kafin su je su jefa kuri'unsu, an tambaye su menene matsalansu, me ke cikin zuciyarsu da za su shiga da shi cikin ɗakin jefa kuri'un nan. She suka ce na farko wa shine economy. Wai na farko shine economy. 40% mutanen nan wai economy daga Georgia wai shine matsalansu. Ta wannan kuma inda suka je da wannan niyya kamar shine matsalansu, to wannan kuma ya kawo ma Kamala headache, ciwon kai da zai ta Georgia. Amma shine wa za su blame, wa za su blame shine question nan. Wa za su blame, wa za su blame shine question nan. Shin za su blame Joe Biden ne ko dai za su blame Kamala Harris? Domin Kamala za ta ce kaman ba ita ne shugaban ƙasar ba lokacin nan da 4 years da aka yi ga, ta ce ba ita ba ne. Amma in dai mutane sun blame ta a matsayin Joe Biden, then sun yi su je su vote against Kamala daga Georgia. 40% wannan mutanen da suka ce suka je suka jefa kurinsu na inda ta lose wannan 40%, zai mata wuya ƙwarai ta win Georgia. Amma so da yawa kuma wasu sun ce a ba ita da su blame ba, ba su blame ta, ita policy da za ta zo da shi nan maybe suna gan haske game da wannan policy nan ya fi abin da shi Joe Biden ya use ya govern. Inda suka remain kan wannan fahimtar nan, to jama'a, ga wannan Electoral College map da za a kare wannan zaɓen ga da shi. Amma wa'in jihohin ga da muke kallo inda jajayen ga, akwai wani ɗaya kuma da zai yi flip, shine mai nan ganga da kuke kallo. Bari mu clean shi domin ku kara gani. Arizona, Arizona, kun ga da muka cire shi ciki, immediately ya deduct ciki na Donald Trump, ya yi flip. To amma dai based on abin da muke kallon ga, in ya flip to Kamala, za ta samu increase in Electoral College vote ne, Za ta, amma dai shi Donald ya call shi, amma ba then election na ya kare 272. An muka doki wannan muka ba Kamala, ta doki wurin nan, then ta win wannan election ga with nawa? 283 electoral college vote. In wannan scenario ga in yi play out, in yi play out. Shi sa akwai so many outcome da wannan ga. Mu je mu duba ta wato Donald kuma, mu cire wanga Arizona na mu koma da shi, wato mu ba Donald Trump. Mu doke shi kan wannan ga, mu doke shi mu ba wato Donald Trump wannan Arizona ga. Muka ba shi wannan Arizona, to bai ba shi enough vote nan 266, amma ina zai yi making shi up? Most likely, domin Wisconsin da wuya Kamala ta lose biyun ga, Wisconsin da Michigan, almost impossible a ce biyun ga duka ta lose. Ta ci shi potentially ci ɗaya ko ta ci biyun duka, amma shi ya ci biyun ga duka almost impossible, zai mishi difficult. Amma ita ta ci ɗaya, ta ci, ko shi ya ci wancan, ta ci biyun. To mu doke shi, shi ya ci Wisconsin, shi ta ci Michigan. Kuka duba, ya kara mata kuri'u ne nan ganga 270, wato tunga ya karu domin 15 to 10, ta samu extra 5 vote on top of nan ganga da ta samu, ya kawo ta to 277. Shi sa ya zama mishi matsala. Amma inda zai yi flip ko ya samu ya yi nasara shine daga Nevada ga sai na she Georgia, domin nan ganga mun bashi daga Nevada she Georgia. Akwai potential ya yi win biyun ga duka, Nevada da Georgia. Amma again, in ya lose Pennsylvania, abinda ita Kamala take buƙata shine ta keep wanga guda biyun ga, domin in ya ƙwace Georgia annunta, ya kawo shi nawa? 282. Game is over, ya defeating ta. Amma inda tana son ta survive, ya kamata ta keep wanganga blue belt state in the intact, ta win election na again 271 electoral college vote. Shi yasa ya win Arizona, ya win Georgia, ya win North Carolina, amma in ya lose Pennsylvania, Michigan, Wisconsin da Nevada, game over. Kamala ta win tight election 271 271 with wannan na an kare wannan zaɓen ga kenan. Shi yasa wannan scenario ga kuma ya yi play out. In yi play out, an gama wannan election ga 2024, Kamala Harris ta win with 271 electoral college vote, wato Donald Trump ya lose with 267 electoral college vote. Cable FM kuke ji wannan bayani a bakin Fuad Umar. In wannan ga ya play out, in ya play out yadda kuke kallo ga, abin da zai faru kenan. Amma as of this moment ga, again, wannan battleground state nan ana jira, muna jira, duniya na jira. Kuna ga yadda muke cire su ko? Duniya na jira. In kuka kidaya nawa ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, guda guda bakwai su ake jira. Wanga wurare da kuka gan blue, blue, red, blue, red, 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 blue, wannan wuraren duka candidates da za su win su muka highlighting nan. Kamala Harris blue, Donald Trump red. To haka zai play out. Amma in aka saura kansu, ba za a kare wannan zaɓen gaba, domin Kamala za ta samu 221, shi Donald Trump ya samu 224. Suna buƙata nan ganga guda guda bakwai ga wurin suke buƙata difference nan su zo su make up wannan difference da zai kawo su to wannan finish line, su samu 270 electoral college vote. Amma kamar da muka yi magana da zu nan ganga, Georgia shine farko inda aka kulle, wato polls na za su close, banda ɓangaren da ke Atlanta inda wannan alkali ya extend voting.
To, inda ya extend voting nan kuma, bai bani mamaki kaman Donald Trump ya je kotu ya ce bai kamata extend ba. To amma alkalin nan wai abin da aka yin nan ya sa mutane sun shiga cikin fargaba, daga Atlanta suka gudu. Precinct guda guda biyu abin ya faru suka gudu. Wannan mutanen kuma wai mafi yawancinsu bakake ne da minorities da suka zo su jefa, aka yi musu haka nan domin su ji tsoro su gudu. To alkalin nan ya extend. Amma duk da wannan kuma, bayan wannan wurin kuma akwai North Carolina, su ma sun close. Wanga guda biyun ga da sun fito, in Kamala ta doki Georgia, to wato gari ya soma wayewa kenan. In ta doki Georgia, alama ne kaman za a kare wannan zabe ko ta move closer ta ci wannan zaben ga in ta doki Georgia. Da ta doki Georgia again, ta move closer. Domin muka duba wannan map da kuke kallo, muka doki Georgia muka ba Kamala, ya kawo ta to 237. Trump ya saura 224. To she Pennsylvania ga da wanga Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, cikinsu ukun ga biyu ya te hannun Kamala. At most, at least kenan. At most ukun ga duka ya yi te wurinta. In ta doki wanga ukun ga, ga abin da zai faru. Wisconsin 247 zai kawo ta, Michigan 262 zai kawo ta, Pennsylvania 281 zai kawo ta. In muka doki difference ga muka ba Donald Trump Nevada, muka ba shi Arizona, muka ba shi North Carolina, election na an gama. Kamala Harris ta win with 281 electoral college vote. Donald Trump ya lose with 257 electoral college vote. Gashi nan nan kuna kallo. Kuna kallo, yau election day ne cikin ƙasar mu United States of America, yau kuma date November 5th, 2024. Wannan lokacin da muke maganan ga an buga 7:24 p.m. Eastern USA time. Shi wannan shine latest da muke kawo muku on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Za mu clear wannan battleground state nan, shi mu pay attention abin da zai faru wannan wurin nan. With wannan mun samu direction yadda za a kare wannan wato zaɓen ga. An muka cire wannan seven battleground states a nan ganga ba shi cikin Minnesota, Kamala na lead wurin nan big time, ko mu ce comfortable lead. Yasa mun ba ta 10 na wurin nan. With wannan all set everywhere, muka bar seven states nan, Donald Trump na ahead, yana gaban Kamala with 224 electoral college vote. Kamala tana da 221 electoral college vote. Amma difference nan ya fito wannan wuraren da kuke kallon ga. Wurin nan zai fito, wurin nan kuma za a determine wa zai zama the next president of the United States of America. Maybe Kamala ne, maybe kuma Donald Trump ne. Ubangiji shi ya sani, kuma wanda za su je su jefa kuri'unsu su da su decide. Qibla FM kuke saulara, mun dawo kuma mu zo mu kawo muku more wato update kan wannan electoral process da ake cikin ƙasar mu United States of America. Until then, mun dawo nan zuwa kamar awa ɗaya, mun dawo on Qibla FM. Fuad Umar in zo in ci gaba in faffafasa muku abin nan da kyau. Results nan za su fara fitowa, za su fara fitowa. Until then, salam.